Bismillahir Rahmanir Rahim. Akwai ƙura. Babi na uku. Lawisa ta saci kallon Fa'iza, ai kuwa ta ga ta tsaya cik tamkar ba ta motsi. Wani murmushin mugunta ta yi sannan ta cika Khalil tana faɗin, "Ka yi haƙuri na shigo gidanka cikin firgici, biyo ni aka yi nima." Khalil da ke fitar da numfashi tamkar wanda ya gasar gudu ya kalle ta da limsassun idanuwansa, wanda kana gani ka san a kan dokin sha'awa yake. A hankali ya furta, "Babu komai. Na san ai da gangan ba za ki yi haka ba." Bugo gidan da aka yi da ƙarfi ana cewa ku buɗe don ina jin gidan ta shigo. Ai kuwa a zabure Lawisa ta yi cikin falo tamkar da gaske biyo tan aka yi. Fa'iza wacce ta dawo hayyacinta ta kuma rasa me za ta yi kawai sai ta tunkari soron gidan za ta je ta buɗe. Ai kuwa da gudu Khalil ya biyo ta yana janyo ta tare da yin ƙasa da murya yana cewa, "Me kike shirin yi ne Fa'iza?" Cikin fusata Fa'iza ta fara ƙoƙarin fizge hannunta tana cewa, "Cika ni, wallahi sai na buɗe sun shigo. Sai dai ko kashe ta za a yi a yi." Khalil ya ce, "Saboda kina cikin giyar hauka ko, to ai in kin buɗe musu har ke za ta shafa. Kuma meye aibin yin taimako gaya min?" Wata harara Fa'iza ta watsa masa tana kokawar ƙwace hannunta. Cak Khalil ya ɗauke ta ya nufi bedroom ɗinsu, da ita ya ajiye ta tare da rufo ta da makulli. Ai kuwa tamkar mahaukaciya haka Fa'iza ta koma sai buga ƙofa take tana faɗin, "Wallahi ka zo ka buɗe ni. In har ka san kana da gaskiya. Wa ya sani ko ma karuwarka ce tunda har jikinka ta shiga kuma baka janye ta ba." Haka dai Fa'iza ta yi ta buga ƙofar tana zage-zage. Ita kuwa Lawisa tana cikin falo a zaune tana jiyo Fa'iza duk abin da take. Wani murmushi ta yi domin sun yi nasara wacce aka shirya komai a kanta ta ɗauka. Khalil kuwa yana bakin ƙofar gida sai faman leƙe yake ta wata ƙofar, ganin baya hango komai kuma ya ji alamar sun bar wajen, sai ya shigo cikin gida. Lawisa na jin shigowarsa ta fara kukan kissa tare da cewa, "Don Allah ka yi haƙuri na zo zan haɗa ka da matarka, wallahi wasu ne na ga sun biyo ni, kuma ban san su ba." Khalil ya ce, "Babu komai ki kwantar da hankalinki, ki bari mu ga zuwa jimawa sai in buɗe miki ki fita. Don na ji kamar ba sa ƙofar gidan." Lawisa ta goge hawayen ƙarya tana faɗin, "Na gode sosai da taimakona da ka yi. Amma don Allah ka ba wa matarka haƙuri don kar na zama sanadiyyar ruguza farin cikinku." Murmushi kawai ya yi yana faɗin, "Ba komi kar ki damu zan fahimtar da ita." Fa'iza kuwa har lokacin ba ta daina buga ƙofar ba tamkar za ta cire ta. Kuma har lokacin bakinta bai bar zagin Khalil ba da cewa karuwa ya kawo mata gida. Sosai Khalil yake jin zafin maganar da take faɗowa. Wato har shi Fa'iza za ta ce ya kawo mata karuwa a gida. Bayan suna tare matar ta shigo neman taimako, amma take jifansa da wannan baƙaƙen maganganun. Lawisa ce ta fashe da kuka tana cewa, "Wallahi ni ba karuwa ba ce, asali ma ban taɓa ko da riƙe hannun namiji ba sai yau. Kuma na yi hakan ne bisa kuskure da kuma neman agaji. Don Allah bawan Allah buɗe min na fita wanda na je wajen ko da kuwa za su yanka ni ne. Da in zauna ana kirana da karuwa." Khalil da sauri ya miƙe yana faɗin, "Ba zan bari ki fita yanzu ba, ki yi haƙuri don Allah kishi ne yake damunta kawai ba wani abu ba." Lawisa ta share hawayen ƙarya tana faɗin, "Ai kishi ba hauka ba ne, karuwa fa take ce min, please ka buɗe min na fitar muku daga gida." Khalil ya shiga rarrashin Lawisa tare da bata baki akan ta yi haƙuri. Ganin Lawisa ta kafe sai ta fita ya sa ya buɗe mata gidan ta fita bayan ya raka ta har ƙarshen lungun. Yana dawowa ya buɗe Fa'iza yana wani irin huci. Ita ma har lokacin kuka take tana faɗin, "Kun gama abin da ya kawo ta kenan shi ne za ka buɗe ni?" Khalil kawai ya ɗauke Fa'iza da mari yana faɗin, "Ki shiga hankalinki Fa'iza. Dan ni ba sakaran namiji ba ne da za ki dinga yi min cin kashi haka. Ke da kike mu'amala da maza da zarar kin ga na fita ban yi miki hukunci ba sai ni daga an shigo neman taimako za ki dinga gaya min magana. To wallahi ki kama kanki dan ni ba zan ɗauki kalar wannan rainin ba kin ji na faɗa miki." Yana gama cewa haka ya fice a fusace daga cikin ɗakin. Fa'iza kuwa ta zube a kan gwiwoyinta ta shiga zabga kuka tamkar ranta zai fita. Wannan wace iriyar masifa ce haka?
Mai yasa za ta fara fuskantar irin haka a gidan aurenta? Dama abin da iyayenta suke faɗa mata zai zo kenan, shi yasa kullum ake ce mata shi zaman aure haƙuri shi ne babban jigo. Tabbas yau ta ga rayuwa. Iya safiyar yau zuwa yanzu dai ta yi da na sanin yin aure ya fi a ƙirga. Lawisa kuwa tana ganin Khalil ya shige gida ta dawo ta faɗa gidan Anty Atine. Tana shiga ta fara ƙwalawa Anty Atine kira tana faɗin aiki ya yi yacce muke so. Anty Atine ta fito tana dariya tare da cewa, ai na san ba ni da haufi a kanki yarinyata. Ba ni bayanin yacce ta kasance. Ai kuwa nan Lawisa ta kora wa Anty Atine bayanin duk yacce suka yi da Khalil da kuma Fa'iza. Suka dinga dariya, Anty Atine ta ce ai tunda ta kasance gwanar taurin kai da kuma iya rashin kunya ta samu inda ake sana'arsu. Wallahi ni Atine duk yarinyar da ta bijirewa maganata to tabbas babu ita ba zaman lafiya. Lawisa ta yi murmushi tana cewa wai kuwa ya labarin amaryar can ta kan lungu? Anty Atine ta yi wata shewa tare da cewa ai kin san lokacin da ta bijirewa shiga dandalina ai kuwa na haɗa ta da mijinta. Take ya kora ta gida. Ko da ta dawo na kuma zuwar mata da maganar dandalina tuni ta amince babu ɓata lokaci. Lawisa ta sa dariya tana cewa gaskiya Anty Atine ke ɗin bala'i ce, ki ce ta ga ba haza ta garzayo dandali. Atine ta ce au, da an gaya miki ni ɗin wasa ce baki ji sunana ba, Atine 'yar hau da hawa'i. Duk wanda ya shiga gonata to tabbas zai shiga girbar iri tun bai isa girbi ba. Yanzu ita wannan yarinyar za mu jira gobe in Allah ya kai mu sai mu leƙa mu ga yacce zaman ya kasance. In har muka ga ba canji to tabbas za mu ɓullo mata da wani kalar makircin. Da wannan zancen suka kafa hira har lokacin barci ya yi. Washegari. Tun sassafe Khalil ya fita daga gidan don jiya ko rintsawa bai yi ba. Ga haushin Fa'iza ga kuma wata sha'awa da yake ji tamkar ya yi hauka. Sai dai sanin halin da suke ciki da Fa'iza ya sa ya danne da safe kuma ya tashi da azumi ya ficewarsa kasuwa. Fa'iza kuwa tana tashi ita ma ko ta kan Khalil ba ta bi ba ta yi wanka ta shirya don ta gama yankewa gida za ta koma. Duk da ta san in ta je ba lallai iyayenta su bar ta ta zauna ba, haka ta shirya ta fice ranta duk a jagule. Wajen ƙarfe 2 na rana Khalil ya yi mantuwa ya dawo ɗauka, kuma a daidai lokacin Anty Atine ta fito. Ai kuwa tana ganin sa ta laɓe a zauren gidanta, tana ganin ya tsaya yana buga gida ta yi wuf ta fito tunda ta ga lokacin da Fa'iza ta fita ɗazu. Tsallake kowa ta yi tana masa sallama tare da gaishe shi. Khalil ya amsa ba yabo babu fallasa. Cikin nuna al'ajabi ta kalle sa tare da cewa au ba ta bar ma makulli ba? Ko da yake gaskiya na ga ranta a ɓace aka zo aka ɗauke ta don har kuka na ga tana yi. Khalil da sauri ya kalli Anty Atine yana son jin ƙarin bayani. Ai kuwa Anty Atine ta ce kar dai baka san ta fita ba. Khalil ya ce gaskiya ban sani ba shi yasa na dawo ɗaukar wasu takardu. Anty Atine ta tafa hannaye tare da cewa ai kuwa wani saurayi ne ya zo da roba-robar salifan ya ɗauke ta. Shi ma kuma ransa a ɓace, don har ji na yi yana ce mata ai maganinta ita ba kalar talaka ba ce. Amma ta zo ta auri talaka, ga shi har ya fara ɓata mata rai a banza don bai san darajarta ba. Wani abu Khalil ya ji ya tsirga masa ta ƙirjinsa, ai kuwa ko kanzil bai ce wa Anty Atine ba. Ya juya ya fita daga cikin unguwar a mugun fusace. Fa'iza na isa gida ta samu mahaifinta a zaure shi da ƙaninsa. Mahaifin Fa'iza Malam Habu mai almajirai malami ne babba da ya san ya kamata. Yana koyar da almajirai har da yaran unguwa don makaranta ce da shi babba. Duk wanda ya kwana ya hantsi a unguwar nan da maƙotansa ya san makarantar Malam Habu mai almajirai. Matarsa tun auren saurayi da budurwa suke tare kuma har wannan lokacin bai ƙara aure ba. Gwaggo Ladidi ita ce matarsa kuma uwar 'ya'yansa. Yaransa takwas, maza biyar mata uku, Fa'iza ita ce auta duk gidan. Ko da Malam Habu ya ga Fa'iza yana kallon ta ya san ba lafiya ba ce ta kawo ta. Fa'iza durƙusawa ta yi ta shiga gaishe da mahaifin nata tare da ƙaninsa. Amsawa suka yi cike da kulawa. Kawu Iro ya ce, autar Malam da yake sunan da suke gaya wa Fa'iza kenan. Lafiya na ganki da safe haka? Fa'iza ta ƙaƙalo murmushi a fuskarta ta ce, lafiya lau kawu, zan je asibiti ne shi ya sa na biyo don in ga Gwaggo da Malam.
Malam kallonta ya kawai ba tare da ya ce komai ba, har ta miƙe ta shige cikin gidan. Ko da shigar Fa'iza samun Gwaggo ta yi zaune tana cin ɗumamen tuwo, tana ganin Fa'iza ta tsame hannu daga cin tuwon da take ta ce, "Auta lafiya kika bugo wannan sammako haka?" Fa'iza bata tanka gwaggon nata ba sai shigewa ɗaki da ta yi da sauri. Ta kama kuka. Da sauri Gwaggo ta bi bayanta cikin tashin hankali. Duka yau satin Fa'iza nawa da aure da har za ta fara dawowa gida haka? Tana shiga ta samu Fa'iza kwance a gado ta kifa kai sai kuka take yi. Zama ta a bakin gadon tana gyaran murya sannan ta ce, "Fa'iza, ina so ki tashi zaune ki faɗa min abin da ke damunki." Fa'iza miƙewa ta ba musu don tabbas ta san duk duniya ba wanda zai share mata hawaye sama da gwaggonta. Don tun suna yara Gwaggo ta mai da su tamkar ƙawayenta. Ko ƙawaye ba su cika yi ba, saboda ko da yaushe suna gida tare da gwaggonsu. Halima da Saudat tare aka aurar da su, dukansu suna gidajen mazajensu har da yaransu bibbiyu. Ko da Fa'iza ta taso ita kaɗai ta yi 'yan matancinta, don haka ta fi shaƙuwa da Gwaggo fiye da sauran 'yan uwanta. Fa'iza cikin kuka ta fara magana, "Gwaggonmu, dama haka aure yake? Dama maza haka suke, in suka aure ka sai su fara yi maka wulaƙanci? Gwaggo, kin fi kowa sanin irin yacce Khalil ke nuna min soyayya da ƙauna. Amma sai ga shi tun ban rufe wata guda a gidansa ba har ya fara nuna min tsana." Ƙarashe maganar ta tana kuka mai taɓa zuciya. Gwaggo ta shiga bubbuga bayan Fa'iza tare da faɗin, "Ki yi shiru ki faɗa min abin da ya faru tsakaninki da Khalil ɗin. Don na san hanyar da za mu bi wajen nemo mafita." Fa'iza ba ta rufe wa gwaggonta komai ba, ta shiga shaida mata tun daga farkon abin da ya faru tsakaninta da matan anguwa, har kuma yadda Atine take yi mata da kuma matsalar da suka fara samu da Khalil ɗin. Shiru Gwaggo ta tana jin duk abin da Fa'izar take gaya mata. Bayan Fa'iza ta yi shiru Gwaggo ta ja numfashi sannan ta ce, "Tabbas wannan lamarin naku akwai ƙura, lalle akwai waɗanda suke son shiga tsakaninku ke da mijinki." Fa'iza ta share hawayen idonta sannan ta ce, "Gwaggo, ni ma na yi tunanin hakan. Amman kuma, sai na ga in har da gaske haɗa mu za a yi, duk da haka shi ma Khalil da laifinsa. Gwaggo, bayan ke da Baba ba wanda ya min farin sanin da Khalil ya min. Amma lokaci ɗaya ya canza kuma har ya dinga zargina tamkar bai san wace ce ni ɗin ba." Gwaggo ta dafa kafaɗar Fa'iza sannan ta ce, "Kar ki ga laifin Khalil, domin ko ke ce a matsayinsa dole ki dinga hakan. Amma ya kamata sai an fara zurfin tunani kafin a aiwatar da hakan. Sannan yanzu da kika taho da izinin wa kika baro gidanki kika taho?" Fa'iza ta kalli Gwaggo sannan ta ce, "Ni bai san na taho ba. Kawai ina ganin fitarsa ni ma na shirya na taho gida saboda ina jin babu daɗi." Gwaggo ta ce, "A nan gaskiya ba ki kyauta ba, fitowa ba izinin miji. Yanzu tashi za ki yi ki koma, ni kuma in malam ya shigo zan sanar da shi duk abin da ke faruwa. In ya so sai ya kira sa su yi magana ta fahimta." Fa'iza ta turo baki tana faɗin, "To Gwaggo, ki bari na huta mana, amma daga zuwa ai ba na koma ba." Gwaggo ta ce, "To ki tanadi abin da za ki gaya wa malam yanzu in ya shigo, don ni ba yanzu zan sanar da shi maganar nan ba sai dare." Fa'iza ta ce, "In dai Baba ne na shaida masa a asibiti za ni na fara shigowa na gan ku." Sosai Fa'iza ta ji zuciyarta ta yi mata sanyi, dama ta san in dai ta zo wajen Gwaggo to za ta samu sauƙi. Khalil kuwa yana barin anguwar kai tsaye gidansu shi ma ya nufa, shiga ɗakin mahaifiyarsa ya yi ya kwanta ba tare da ya ce wa kowa uffam ba. Mahaifiyarsa Hajiya Asabe ba ta kula shi ba, don ta san halinsa tun yana yaro. In dai ya shigo gida bai kula kowa ba to tabbas yana cikin ɓacin rai. Khalil su biyar ne a gidansu, shi ne na biyu sai ƙannensa guda uku. Mahaifinsu ya rasu tun suna yara, daga su sai mahaifiyarsu suke rayuwa. Yana kwance yana tunanin Fa'iza, a kan me za ta dinga fito masa da banzayen halayyar da bai san ta da su ba. Tabbas zai ɗauki mummunan mataki a kanta, don ba zai jure wannan iskancin ba. Ga wata sha'awa da ke damunsa tun jiya da wannan budurwar ta shigo har yanzu bai samu biyan buƙata ba, shi ya sa ma ya ɗauki azumi.
Haka ya yi ta saƙe-saƙe har barci ya yi gaba da shi. To masu saurare, bari mu dakata a nan.
A Maryam, Lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko ni ma ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Su ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan, abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai ko idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida.
To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.